Sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Aya, in ba ku manta ba, kahin mu tafi hutu muna cikin babi na bakwai fi salatil jama'a, babin da yake magana akan sallah ta jam'i. Za mu tashi mas'alatu saniya. Mala ya ce mas'ala ta biyu, idza dakhala ar-rajulu masjid, idan mutum ya shiga masallaci, wa qad salla, ko da ya shiga an riga an yi sallah, ka shiga masallaci amma an yi sallah, hal yajibu alaihi an yusalli ma'al jama'a salatan lati qad sallaha awwalan? E, wajibi na gare shi yayi sallah tare da jama'a sallar da ya riga ya yota. Ka yi sallah ka sai ka zo masallaci, sai ga jam'i za a yi. To shin yanzu wajibi na sai ka bi jam'in na an yi sallar da kai, ko yaya? Sai ma ce la tajibu alaihi i'adatuha ma'al jama'a, baya wajaba gare shi ya sake mai da wannan sallah da yayi tare da jama'a. Kun ga kenan malam yana nuna ba wajibi ba ne. Wa inna ma yusannu lahu zalika, sani dai kawai an sunanta mai yin wannan. Ka yi sallah sai kuma ka samu mutane za su yi jam'i a masallaci, to yanzu ba zaman ka za ka yi ba, sai ka bi su, amma wannan biyar da za ka yi musu ba wajibi na gare ka ba. An sunnanta ma yin wannan, wata sunna ta ingantatta. Malai to kamar ka ce in na yi, me matsayin ta farko, me matsayin ta yanzu? Sai malai ce wal ula fardun wasaniya nafila. Ta farko farilla ta, ka riga ka jidda faralinka, amma yanzu wadda an ka sake cikin jam'i da kai matsayinta matsayin farilla. Ina dalilin kamalan na cewa ta biyu nafila ce, ta farko ita ce farilla? Malai ce li hadisi Abi Zar, wato saboda hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya ƙara yarda da wannan sahabin. Abu Zar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kaifa anta idza kanat alayka umara'un yu'akhiruna salata an waqtiha? Ya tambayi Abu Zar al-Ghifari ya ce, kai Abu Zar, ya zaka kasance idan ka samu miyagun shugabanni waɗanda suke jinkirtar da sallah ga lokacinta, aw yumituna salata an waqtiha, ko suna kashe sallah ga lokacinta, in suna mitin ba su sai sun gama mitin a tashi ayi sallah ko da lokaci zai wuce, irin su Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Annabi yana tambayar ɗalibi ne Abu Zar al-Ghifari, ya zaka kasance in ka samu kanka cikin miyagun shugabannin da ba su yin sallah cikin lokacinta? Qultu, sai na ce, fa mata amuruni, mi kake umurta ta? Ai ban da abin da zan ci sai abin da kace. Mi ka umurce ni lokacin in yayi ina nan? Kala, sai manzo Allah ya ce, salli salatan li waqtiha, ka sallaci sallah ga lokacinta. Fa in adraktaha ma'ahum fa salli, in ka riske ta tare da su sai ka sallace ta. Fa innaha laka nafila, wannan da ka sallata nafila ce. Don Allah bai ishe ka ka gano cewa lamarin addini lamari na wanda ba a jiran kowa gare ba? In dai an ce wannan abin wajibi na akan ka, to wajabcin nan yana nan akan ka. In ka jo ne wato ku bi mu, an zo mu za a tambaya, wallahi jahili na. Allah bai tambaya kowa sai kai. Haka Allah maɗaukaki ya ce, wallahi sai mun tambayi waɗanda an ka aika zuwa gare su, kuma sai mun tambayi, ma'ana ku sai mun tambaye ku, sai mun tambayi manzanni. Don haka ranar alkiyama magana a ce wani ya ce mu yi, a wallahi magana banza ta. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajabta ma duk abin da Allah ya ce wajibi na akan ka, to kai za a tambaya. In wani ya bashe ka, kashi ne daban, kashin ka daban. Allah ya sa mu gane. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sallaci sallar ga lokacin da sai ta zama nafila gare ka, ma'ana wadda ka yi tare da jama'a, wadda ka zo ka bi su an kai jam'i. Saboda ni? Saboda akwai miyagun shugabanni azzalumai, idan sun ka gano kayi sallah. Zamanin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, adadi da yawa na sahabban manzon Allah za a ga suna sallah ima'i, suna yin ta ima'i, kuma in ya taho su yi tare da shi. Saboda yanzu ni yanzu yana sare ma kai. Yanzu kuma lokaci na ba magana sarki ya sare ma kai ko gwamna ba, da kai da shi duk matsayin ku guda. Babu wata doka da ta hana wallahi duk wani dan Najeriya yadda yake da inci haka kake da inci. In dai masu cewa Isa ɗan Allah na suna zaune suna yin addinin su ba a tsangwame su ba. Kuna fahimta? Masu maganganu waɗanda sun saba ma addini suna yi ba a tsangwame su ba. Wallahi babu wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta wanda zai hana mai addini. Wallahi da za ka gilma muka yanke na ɗaya, ka yanke na biyu, ka yanke na uku, a kai gare mu cewa ko a yanke mu ko mu canza, wallahi ba mu canzawa. Haka muke, ba abin da ka canza mu wallahi sai sunnar Manzon Allah. Don haka ya kamata ku sani cewa ita wannan makaranta haka ta gada. Wallahi barazanan mai barazana ba ta yi mata komi. Shi yasa kun kaga ba kowa ka magana ayi magana ba. Kuna fahimta? Kuma yana cikin albarkar da Allah ya sanya ma wannan makaranta, masu faɗa da ita wallahi ba su iya hituwa da hili, sai dai su laɓe su kulla makircin su yi maƙida, kuma duk a gama Allah ya kunyata su. Allah ya sa mu gane. Don haka dai, don maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa liqaulihi lirajulaini alladhaina i'tazala salatal jama'a, saboda maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga mutanen da sun ka koma gehe ba su yi sallah cikin jam'i ba. Ah, fil masjid, a masallacin manzon Allah, wasu mutane na sun ka zo masallacin manzon Allah, an ka gama sallah, Annabi ya ga ba su yi sallah ba, sai Annabi ya tambaye su, ah, ya ce ma mana aku ma an tusalli ya ma'ana, me hana ku yi sallah tare da mu? Sai sun ka ce kad sallaina fi rihalina ya Rasulullah, mun yi sallah gidajen mu. To shine nan malam ya muna iktibasan hadisin, sai Annabi ya ce idza sallaitu ma fi rihalikum, in kun yi sallah gidajen ku, Summa ataituma masjidan, sannan kun ka zo kun ka samu masallaci na jama'a, fa salli ya ma'ahum, ku yi sallah tare da mutane, fa innaha lakum nafila, wanda da kun kai sai ta zama nafila gare ku. Kun ga sunnar Manzon Allah kenan ko? Malak ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, aqallu ma ta'qidu bihi jama'a, mafi karamcin abin da jam'i yake kulluwa da shi. Malak ce aqallul jama'ati isnani bila khilafin, mafi ƙarancin abin da jam'i yake kumsuwa da shi shine biyu ba tare da saɓani ba, shine aqallul jama'a, mafi ƙarancin abin da za a ce an kulla jam'i da shi, isnani bila khilafin, wato mutum biyu ba tare da saɓani ba. Mai kaulihi sallallahu alaihi wasallam li Malik bin Huwairis, saboda maganar manzon Allah ga sahabi ne Malik dan Huwairis, Allah ya ƙara yadda da shi. Annabi ya ce idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah ya zo, ma'ana in sallah ta kama lokacin ta ya riga yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'azzina summa uqima wal ya'ummukum akbarukum, wato ku yi ayi kiran sallah, ayi iqama, wanda ya fi ku shekaru ya limance ku. To wani zai ce shekaru ake gabatarwa? A'a, za ka koma cikin sauran hadisan manzon Allah, tunda manzon Allah ya ce ya ummul qawmu aqra'uhum likitabillah, wanda kalimancin mutane mafi sanin su ga littafin Allah. Fa in kanu fil qira'a sawa, in sun kasance wurin karatu matakin su guda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa allamuhum bis sunna, wanda yafi sanin sunna. Fa in kanu fis sunna sawa, ma'ana dai mataki mataki, wannan ya fi iya Qur'ani to shi za asawa, wannan ya iya Qur'ani ya iya sunna, shi za asawa, mataki har akai ga maganar shekaru. In ana maganar shekaru to ana maganar sun iya sunna, sun iya Qur'ani, sun iya hadisi, sai a diba wasu shekaru a cikin su sai a gabatar da shi. Amma ga yaro ƙarami dan shekara 10 ya iya Qur'ani ya iya hadisi, ga wani tsoho dan shekara 70 bai iya komi ba, jahili na ko ahadar bai iya ba, wa an limami. Shi sahabin ma Malik bin Huwairis haka an kai, ya ce an ka diba an ka ga cikin mutane na da muke tare da su na hi kowa iya Qur'ani, an ka sanya ni liman ina dan shekara 6 ko shekara 7. Ashe yaro da gari abokin tahiyar manya. Mas'alatul rabi'a, mas'ala ta huɗu, mala ya ce bi matsidrakul jama'a, da mi ake riskuwar jam'i, da mi ake cewa ne ya samu jam'i? Mala ya ce tudrakul jama'a bi idrakin raka'a min as-sala, ana riskuwar jam'i na da riskuwar raka'a guda da shi da riskuwar raka'a a cikin sallah. Ya ake riskuwar raka'a? Sai mala ya ce wa man adraka ruku'a ghayra shakin, wanda ya riski ruku'i ba tare da wani kokonto ba, adraka raka'a, ya riski raka'a. Liman na yayi ruku'i sai ka same shi yana cikin ruku'i, kai kabbara ka bi shi, ka same shi bai taso ba, ka riski raka'a. Don haka wanda ya riski ruku'i ya samu raka'a. Wa ma'anna sun matattaba, ka samu natsuwa sannan kuma ka bi, ma'ana ba gaugawa ba. Shi yasa cikin wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ka tsaye da sallah kar ku zo mata kuna gaugawa, baka nemowa da gudu, ku zo cikin natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma adaraktum fasallu, abin da kun ka riska ku sallace shi, wa ma fatakum fatimu, abin da kuce muku sai ku cika. Haka ake yi a sunnar manzo Allah, ba a gaugawa. Don haka li hadisi Abi Huraira, don hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ji'tum ila sala, idan kun ka je wurin sallah, wa nahnu sujud, muna cikin sujuda, fasjudu, ku yi sujuda. Kana zuwa ka cimma liman yana cikin sujuda, kai ma zaka kai ƙasa kai sujuda. Wala ta'udduha shay'an, kakkuli sawata a matsayin komi, ma'ana kakka ɗauka in ka samu sujuda kana da wani ba'ali na sallah. A'a, yanzu zaka tashi ka maimaita raka'o'in da sun ka kuce ba, wannan sujuda ba za ka lisa da ita ba. Wa man adaraka raka'a, wanda ya riski ruku'i, faqad adaraka sala, ya riski sallah. Ruku'i kan riska ba sujuda ba, to ka riski sallah. Duk dai malam yana ma ishara yadda zaka riski sallar jam'i don kakka bari ta kurce ma. Malam ce mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, man yu'zaru bi tarkil jama'a, wa ake wa uzuri da rashin zuwa sallar jam'i? Tunda can baya mun yi magana mun ce sallar jam'i wajibi ta, mun tattauna maganganun malamai akai, to wai wa ake wa uzuri ba sai ya zo ya yi sallah cikin jam'i ba? Malam ya ce yu'zaru al-muslimi bi tarkil jama'a fil ahwal taliya, wato ana wa mutum uzuri da barin sallar jam'i cikin halulluka ga sunan masu zuwa. In kana cikin wannan halin to an yi ma uzuri game da sallar jam'i, duk da cewa sallar jam'i wajibi ta. Waɗanne abubuwa na? Mala ce almaridu, marar lahiya. Wace irin rashin lahiya? Maradan yalhaquhu minhum mashaqqa. Mala ya ce wato rashin lahiya wadda wato wahala tana iya riskuwan mutum, ma'ana kana da rashin lahiya, tashi ka tafi masallaci don ka samu sallar jam'i zai riskan ma wahala, kila rashin lahiya ka ta ƙaru, kila ka je kanka wani hali. Shine mala ya ce law zahaba ila jama'a, wato zai samu wahala inda zai ce ya tattaka ya tafi zuwa samun sallar jam'i. Li qaulihi ta'ala, don maganar Allah. Ku diba gogewar mala sai ya istinbadi, tunda Allah ya ce laysa alal a'ma harajun, babu laihi ga makaho, wala alal a'raj, haka gurmu shi ma babu laihi shi ma. Allah ya ce wala alal marid harajun, haka mara lahiya babu laihi gare shi. To in an yi musu uzuri game da zuwa yaki, min babu aula a yi musu uzuri game da ni, Game da zuwa jam'i, ma'ana jihadi da ake yi na musulunci, waɗannan ma'abuta lalura na suna da uzurruka. To sai malai istinbadin hukunci ƙarƙashin wannan aya. Malai ce wali annahu sallallahu alaihi wa sallam, kai ba ma shi ba, domin shi kai ne mai gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lamma marida, yayin da rashin lahiya ta kama Annabi. Kaji shugaban halittun duniya da lahira rashin lahiya ta kan mai. Don haka kai amfani da damar, wallahi komai ta daɗe kai ma ciwo zai kama ka. Lamma marida, lokacin da rashin lahiya ta samu manzon Allah, da khallafa anil masjid, sai zan Annabi bai samu hita masallaci ba. Kaga rashin lahiya ta yi nisa. Kusan abin da ya kwaro rashin lahiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta kai manzon Allah bai iya hituwa masallaci. Wa qala, sai manzon Allah ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ko murci Abubakar ya yi sallah ga mutane. Da wannan malamai sun ce in dai mun aminta manzon Allah ya wakilta Abubakar ya jagorance mu ga harkar addinin mu, to ai min babu aula mu aminta da shi ya jagorance mu ga harkar duniyar mu. Annabi fa bai da lahiya, bai iya hitowa, amma Annabi duk ya farfado sai ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya sallaci mutane. Da haka wallahi domin ga kana kiyayya da Abubakar ba musulmin ƙwarai hake ba. Abokin manzon Allah na, kuma shi Abubakar Allah ya kulla butate da manzon Allah. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Allah ya kulla abutar. Don haka wallahi da an ambaci Abubakar As-Siddiq al-Akbar kan jiran ka ya ɓaci, kowa ya san cewa Allah kashi Allah zai baka. Allah ya sa mu gane. Wala qauli Abdullah bin Mas'ud, da kuma maganar Abdullah dan Mas'ud, sahabin manzon Allah. Dan Mas'ud ya ce laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun. Mu sahabbai muna ganin ba wanda ba a gani sallar jam'i sai munafiki. Su sahabban manzon Allah da zaran ba a ganin mutum sallar jam'i, su sun san hukunci ne, munafiki na wanda kada ulima nifaquhu, an riga an san munafici ne, ba wai lalabi aka yi ba ko tuhuma. Duk wanda ba su gani sallar jam'i su sun san matsayi ne, munafiki na, aw maridun, ko marar lahiya. Kun ga shahid a ciki, ko marar lahiya. Ashe rashin lahiya yana ɗauke ma wajabcin jam'i. Wa kazalika la khaiful hudus al marad, haka wanda yake jin tsoron faruwar rashin lahiya. Kana da wata rashin lahiya tana yi tana taso ma, sai ka dan fara jin yanayi yanayi, kila farfadiya gare ka, kila kana da wata rashin lahiya ka ji yanayi yanayi, to ka tashi ka tafi masallaci ta buge ka can a farkwaso ka. A to yanzu ka yi zaman ka, an yi ma uzuri, li'annahu fi ma'anahu, dan shi yana da hukuncin ma'anar mara lahiya. Saboda mi? Saboda yana da zannin raji, zato mafi rinjaye cewa ga fa alamun da yake ji na rashin lahiya za ta taso mai. Mala ya ce na biyu, almudafi'u ahad al-ahbasain, wanda yake tunkuɗe ɗaya da ɗayan habasi guda biyu, shine mutum na yana jin fitsari ko bayan gari. To kana jin fitsari, ina magana ka tayi ka shiga mana jam'i? Kana cikin jam'i kana ganin lehin liman. Saboda ni? Saboda fitsari ya mace ka, kuma babu natsuwa cikin sallah. Ana sallah babu natsuwa. Aw man bi hadarati ta'ami muhtajun ilaihi, ko wanda ga abinci an halarto da shi kuma yana da buƙata. Yunwa ta mutum ka je har yana ganin mutum guda kamar biyu, sai kuma ya jiga iqama ana yi. A'a, babu ruwa ne da iqama, su hita batun su ci gaba da sallah, zauna ka ja girki. Kuna fahimta? Tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta, haka za a yi. To ina dalilin malam? Malam ce li hadisi Aisha marfu'an, don hadisi ɗan gaban goshin manzon Allah Aisha, marfu'in hadisi, manzon Allah ya ce la salata bi hadarati ta'ami, babu sallah ga abinci an kawo, wala wa huwa yudafi'u al-ahbasain, ko wanda habasi guda biyu suke tunkuɗa, mutum na jin fitsari ko bayan gari, to babu sallah. Ka tsaya ka ci abincinka in yunwa ka je, ka tsaya ka yi fitsarinka, ka yi bayan garinka, ka yi tsarki, abinda ka riska ka sallata, saboda addinin da Allah ya aiko manzo Allah addini ne mai sauƙi. Na uku, mala ya ce man lahu da'i'un yarjuhu, wato wanda yake da wani abu wanda yake batacce amma kuma yana sa ran a ganai. Ya za a yi in hito muku da wannan fili? Kai na ka zo ga wuraren da ake arwalla, ila da banki kake, sai ka ce bari in biya masallacin loko in sallan mangariba. Ka aje yan naira miliyan 2 ɗinka ga leda kusa gare ka, haka ka fara arwalla, bismillah, ko da ka ƙara arwalla kai haka babu leda, kuma ga iqama can mallan ya nusa ya tasowa. Fahimta? To yanzu abin da aka so da kai yanzu, ko dai an ce ka kai sallan nan, kai ka san baka ma da sallah don hankalinka yana can. Abin da aka so da kai yanzu ka fara kula, babu wanda ya hita gate, eh, don Allah ja mu da gate ɗin nan. Jama'a, don Allah wanda ya san ya cinci kuɗi na, kakkace wanda ya saci kuɗi don ba a baka. Don Allah wanda ya san ya cinci kuɗi nan, don Allah shi bani abina. Ina nufin can waje, don ba a ci giya cikin masallaci. Kuna fahimta? Don haka wanda yake da wani abin batacce kuma yana sa rai na za a ga wannan abin, to shi ma yana cikin waɗanda an kai ma uzuri. Aw ya khafu da ya amalihi, ko yana jin tsoron wato tozartar dukiya ta, au qutihi, ko abinci ne. Sallata an ka kabbarta kuma ga dukiyarka, kana tsammanin in kabbarta wurin babu wani wanda zai diba ma, kuma in ka tahi miyagun ɗiya na yin awon gaba da dukiyar nan, ko ba ka iya ɗaukar ta ka tafi da ita bakin masallaci, to sai ka yi. Amma yanzu kana da shago bakin masallacin loko, wai an tada sallah nan ka aza tarduma ta kana sallah, wala wala banza ta haka. Kuma yana cikin kuskuren da mutane kai hatta ranar Juma'a, ga wurare cikin masallaci sai mutum ya koma can wurin iccen can ya fata farko.
Sadda annabi ya ce ana ɗaukar na farko da na farko da na farko, haka mala'iku ka ɗauka. Sai liman ya taho sai su naɗe wannan abin gan, wai ka taho da wuri ka koma can ƙarƙashin ice ka yi zaman. A son aka yi ka zo ka shiga sahu, haka sunnar annabi ta sunnanta. Mala ya ce wato audararin fihi, ko cutarwa a cikin abincinsa ko dukiyarsa. Li hadis ibn Abbas, don hadisin Abdullahi dan Abbas marfu'an, marfu'in hadisi. Menene hadisin? Man sami'a nida'a falam yamna'ahu min ittiba'ihi uzrun. Wato wanda ya ji kiran sallah ba wani uzuri da ya hana shi ya je ya bi ya yi sallah da shi. Qalu fa mal uzru ya rasulullah? Sun ka ce menene uzurin ya manzon Allah? Qala, sai annabi ya ce khawfun aw maradin, tsoro ko rashin lahiya. Shine lam yaqbal Allahu minhu salatan lati sallaha, Allah bai karɓa sallar da ya sallace ta. Sai dai wannan hadisin, kamar yadda Imam Abu Dawuda ya fitar da shi, hadisi ne da'ifi da wannan lafazin. Sai dai akwai man sami annida falam ya'tihi fala salata lahu illa min uzrin. Wannan hadisi ne ingantacce, Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith manar sabil, hadisi ne sahihi. To kun ga da wannan da wancan ma'anar su guda, sai dai wannan lafazin bai inganta ba. Ga wanda ya inganta, to sai mu ɗauko shi mu sa a madadin wannan. Mala ya ce wa kaza kullu khaifin ala nafsihi aw malihi, haka duk wanda yake jin tsoro ga rayuwa ta ko dukiya ta. An yi kiran sallar asuba, ka shirya za ka je masallaci, ko da ka buɗe garka sai ka cinke miyagun ɗiya suna mita, ashe jiran suka kai masallaci su shiga gidanka. To sai ka juya ka koma. Maimakon jam'in nan yanzu an yi ma uzuri, sai ka koma, in kana da hitila mai dogon haske ka lalabo a dukka. Kuna fahimta? Shine mala ya ce wanda ka jin tsoro ga rayuwa te aw malihi, ko dukiya te, kana jin tsoro ka hito akwai wata dukiya rungumi gare ka, ga wasu abubuwa kana gani, to ka koma. Aw ahlihi, ko iyali ne, wa waladihi, da ƴaƴa ne, fa innahu yu'zaru bi tarkil jama'a. Duk irin waɗannan ana yi musu uzuri da barin jam'i. Fa innal khawfa uzrun, in baka sani baka sani, tsoro uzuri na. Wa wahlin wa saljin wa jalid, ko caɓi cabo yayi yawa, zaka iya darjewa darjewar da zaka iya karewa. Kaga ana magana ga mutanen da suke cikin yanayi irin ƙauyuka haka, inda ga irin laka wadda shiga cikin ta a wuri akwai nisa, amma kai da kake nan cikin birni kana da wannan matsala yawa, ko irin dusar kankaran nan wadda take sandare da shadida, ko iska mai tsananin sanyi, bilailatin muslima, ta hanyar dare mai duhu, ya zama ga dare ga duhu. Duk waɗannan uzurruka na ana ɗauke mu mutum sallar jam'i saboda waɗannan malam ya kawo. Li hadisi bin Umar, don hadisin Abdullahi dan Umar kala, Abdullahi dan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muru al-mu'adhdhina, annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarnin mai kira sallah, idza kana lailatun barida, idan aka samu dare mai tsananin wato sanyi, zatu madarin ko ma'abuci ruwa, ga tsananin sanyi ga ruwa, ana mamako ruwa, ya kulu, sai shi mai kiran sallah ya ce ala sallu fir rihal, wato ku yi sallah gidajenku. Kuna fahimta? Ma'ana kun ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam tana bibitar abubuwa. In akwai matsala, to wannan matsalar sai shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ɗauke muku abinci da kake. Sai ya jawo bakara, sai ka yi ta bature, ka koma gefe ka ja suratul a'la, ka sallame sallah, ka sani inda kai. Saboda haka ustazai, ya kamata ku ji tsoron Allah. Cikin masu bin ku sallah akwai marar lafiya, akwai tsoho, akwai mai buƙata. In za ka jan mutane sallar farilla, ka sassabta. In kana son ka abin nan, to cikin dare in kana iyawa ɗauko ja bakara ka kare, ka faɗa nisa'i, ka dawo ali Imrana, ka faɗa, kai ta jan abin ka cikin raka'a guda, babu wanda ya damu. Amma ka to ka isko da cijawa sun shiga sahu, kawai kai na ka gyara murya ka heƙe. A to Allah so akai ka ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa, ba ka yi discouraging ɗinsu ba. Li'anna rajulan salla ma'a Ma'az, wato don wani mutum, kamar ka ce mi a hujja a ce in liman ya ja doguwar sura kana iya komawa gehe ka ja abin ka kai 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 dai. Don Mu'azu dan Jabal, wani mutum, wani ya matashi ya bi shi sallah, summan farada, matashin ya koma gehe ya sallah te shi dai, shine summan farada fa sallah wahdahu, ya koma gehe ya yi sallah shi dai. Don ni? Lamma dawwala Mu'az, lokacin da Mu'azu ya ja dogayen surori. Mu'azu bin Jabal yaro na matashi. Har manzon Allah ya bar duniya, mafi yawan malaman da sun ka kawo shekaru na Mu'azu sun ka ce 31, akwai waɗanda sun ka ce shekara ta 29. Har manzon Allah ya bar duniya, Mu'azu bin Jabal shekara ta 31 duniya. Duk wannan abin da kake ji, ashe kun ga matasa da su annabi sallallahu alaihi wasallam ya kila sako. Don haka shi Mu'azu sai ya ja doguwar sura, yaro ya koma gehe yayi sallah. To shine malam yake cewa lokacin da Mu'azu ya tsawaita, falam yankir alaihi sallallahu alaihi wasallam hina akhbarahu. Ah, manzon Allah bai yi inkari ba lokacin da an ka bashi labari, lokacin da shi matashi ya faɗa mu manzon Allah, tunda kun san abin da ya faru. Da ya koma gehe ya sallah, sai an ka ce ma Ma'azu, ka ji abin da wane ya sai ce in ba munafiki ba wa aka jan sura ya hita gehe? Sai kuma an ka faɗa mai, to ka shiga uku. Babban malami Mu'azu ya ce munafiki kake, ba mai koma hulɗa da kai. Sai ce wallahi sai na ba manzon Allah labari. Ya zo ya ba manzon Allah labari. Annabi yawa Mu'azu faɗa, ya ce kana son ka zama mutane hitina?
In za ka limantar mutane, bayan annabi ya mai faɗa, sai kuma annabi ya tambaye shi, to kai da ka koma gehe mi ka karanta? Ya ce hadisi Fatiha ɗaya ni karanta, ni roƙi tsari ga wuta, ni roƙi aljanna, amma da kai da Ma'azu ban san me kuke karantawa ba. Ya ce da ni da Ma'azu mu ba mu wuce nan ba. Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mai sallah ta yi ko bai tabbatar mai ba? Amma misa ya jaye yayi sallah ta gehe? Saboda tsawaitawar da Ma'azu ya. Shine malam yayi mana istinbadi ƙarƙashin wannan hadisin. Malam ce na shidda shine khawful fawatir rufqa, jin tsoron kucewa abokan tahiya. Kana tare da karuka abokanan tahiya, kana jin tsoron su kuce ma fi safari, a cikin tahiya, lima bi zalika min shigali qalbihi, wato saboda abin da a cikin wannan na kuce wasu na shagaltuwar zuciya ta yi izan tazaral jama'a, yana jira jam'i. Kuna cikin tawaga ta mutane ana tahiya, to kuma ga sallar jam'i, kana gani liman da aka jira ya hito, kace wani ba ku dan tsayawa na ayi sallah? Sun ga cewa ka dai tsaya kai sallah. To kana jin tsoron a barka kai ɗai. In an barka kai ɗai akwai matsala, saboda in kana cikin jama'a to ko wani abu zai tahowa, kuna iya haɗuwa tare a samu sauƙi. To wannan abin kaga zuciyarka za ta shagalta, tana allake da mutanen, ma'ana kana can kana ta tunanin waɗancan da sun ka tahi, kuma kana tunanin sallar jam'i. Au da khala fiha, ko ma ya shiga cikin sallar kuma sai gashi karuka ne za su wuce. Makhafatu diya wa fawatir ruqa, yana jin tsoron wato tozarta ko kubcewar abokanan tahiya su tafi su bar shi. Mala ya ce sai na bakwai. Mala ya ce na bakwai shine alkhawfu min mauti qaribihi, jin tsoron mutuwa makusanci ne. Feshan gare ka, kana jinyar mara lahiya, ya kawo gargara, duk alamun da suke nuna mutuwa zai yi sun bayyana. Wa huwa ghayru hadirin ma'ahu, kana jin tsoron mutumin da yake jin tsoron makusanci ne ya mutu baya nan kusa gare shi. Ka an yakuna qaribuhu fi siyaqil maut, kamar ya zama makusanci ne yana cikin magagi na mutuwa, lokaci ya kawo kusa. Wa ahabba an yakuna ma'ahu, yana son kuma ya zama yana tare da wannan mutumin makusanci ne, don ni yulqinuhu shahada, yayi mai talqinin shahada. Ga wane ya kai gargara, mahaifinka na kake jinya, ya kawo gargara, kana ganin nan zuwa minti 2 ko 3 rayuwa ce za ta aje, ga kuma mallam Yunusa yayi iqama, yaya za a yi? To kana son kai mai talqini saboda manzon Allah ya yalla ba bayan masallacin loko, sai wani abokin ka ya ɗauki wa ya buga ma, ya ce wani in baka hito ba ka hito, wani na nan. To kaga yanzu akwai wanda ka jira nai ya mamaye shi saboda bashi da yake bi nai. To shi ma wala shay ma'ahu, babu wani abu tare da shi ya qadihi wanda zai biya wannan bashi. Wala hutarkul jama'a, ya samu ya bar wannan jam'i, lima yalhaquhu min al-aziya, wato lima yalhaquhu, saboda abin da zai riske shi, shi mutumin wanda aka bi bashi, na cutarwa, bi mudalabatil garimi, na wannan da ka nema ne mai bi ne bashi. Kuna fahimta? Ba mu san yana bin ka bashi ba, kana tawa masallaci shi ta tab ya riƙe kai cewa ko ina baka tsaya sai an dana me kwaro me kwaro a taro ana ta don Allah ka yi hankuri. Inda kowa bai sani ba, yanzu sai mutane da yawa sun sani, don sai shari'a ta ce an san sallar jam'i wajibi ta, amma yanzu sulala'i a dukkan can cikin ruhin asiri ka roki Allah gafara. Kuna fahimta? Don haka ma na ce mas'alatu sadisa, mas'ala ta shidda, i'adatul jama'a fil masjidil wahid, maimaita jam'i a cikin masallaci guda. Ka taho ka isko malam yayi sallah, shi yanzu za ku sake maimaita jam'i, yanzu ku yi sallar ku ko ba za ku yi ba? Malam ce idza ta'akhkhara ba'du an huduril jama'a, idan sashen mutane sun kai jinkiri game da halartar sallar jam'i a cikin masallaci ma al-imamin ratibi, tare da liman wanda yake ratibin liman, wa fatatuhum salatu, kuma sallah ta kurce musu, sun samu jinkiri ba su samu sallah cikin masallaci ba, to yaya za a yi? Mala ya ce fa yasihu an yusallu, ya inganta su yi sallah jama'ata saniya fil masjid nafsihi, ya halatta su yi jam'i na biyu a cikin masallacin karan kai ne. Me ya hujjar malam? Ka taho ka isko malam ya sallame sallah, to yanzu ya halatta ku sake kulla wani jam'i cikin masallacin kuma ratibin masallaci na? Malam ce ya inganta li umumi qaulihi sallallahu alaihi wa sallam. Dalilin cewa ana iya maimaita jam'i a cikin masallaci don gamewar maganar manzo Allah da ya ce salatu rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahada. Sallan mutum tare da ɗan uwa ne tafi daga sallah ta shi ɗai. Wannan umumin hadisin ya nuna kenan yin sallah ko da an yi ana sake maimaita jam'i, haka malam ya faɗa. Alhadis wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da ko maganar manzo Allah da rajul alladhi hadara fil masjid, wato da rajul alladhi hadara ila al masjid, wato ga mutumin da ya halarci masallaci ba a danti ha'i salatil jama'a, bayan an gama sallar jam'i, wani mutum ya zo masallaci ko da ya zo an gama sallar jam'i, sai manzo Allah ya ce man ya tasaddaqu ala hadha fa yusalli ma'ahu, wa zai sadaka ga wannan ya sallah tare da shi? Yanzu in wani ya zo ya taimake shi an kai sallah jam'i, sun kai ko ba jam'i ba? To kuma ratibin masallaci na, kuma an yi sallar an gama, sai annabi ya ce wa zai yi sallah tare da shi? Fa qama ahadul qaumi, sai ɗaya daga cikin mutane ya tashi, fa sallama a rajulin, yayi sallah tare da mutumin. Kenan wannan ya nuna maganar malam ta tabbata na cewa ana iya maimaita jam'i a cikin masallaci. Wa kazalika idza kana al-masjidu masjida suqin, haka kuma in masallaci ya kasance masallaci na irin na kasuwa, au dariƙin, ko masallaci na na bisa hanya inda matafa ka jidda kawuka nan suna dan tsayawa su huta, Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan, fala ba'sa bi adatil jama'a fihi, babu laihi a maimaita sallar jam'i a ciki. Wa bi khasati idza lam yakun li hadha al-masjid imamun ratib, balle ma in an ce wannan masallaci bai da wani limami wanda yake ratibin liman. Ma'ana in an ce kamar irin masallacin kasuwa, kun ga ba a sallar isha'i ciki, ba a sallar subahin. Malai ce to irin wannan babu matsala. Wa yataraddadu alaihi ahlu suqi wal mara, wato yan kasuwa suna kai da komo, ma'ana suna tsayawa nan su yi sallah su hurce, haka masu wucewa, kaga ba masallaci na ratibi ba, wannan babu matsala. Amma idza kana al masjidu fihi jama'atani aw aktharu da'iman, amma in masallaci ya zama wai jam'i biyu akai ko hiye da biyu, kuma ko yaushe haka ake yi, ala nahwin mustamirrun, wato ta hanyar da abu zai doge, abu ya zama al'ada, wata hazan nasu zalika adatun, mutane sun riƙe wannan matsayin al'ada, fa innahu la yajuzu, wannan bai halatta. Don ni islam yu'rab zalika fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a san haka ba zamanin manzon Allah, zamanin annabi babu wannan. Wa sahabi, haka zamanin sahabban manzon Allah ba a san wannan ba. Wa lima fihi min tafarruqil kalima, da kuma abin da a ciki, illar da a ciki na rarrabuwar kalimar, wato mutane su samu rarraba. Kuna fahimta? Wa da'watin lil kasali wat tawani, kuma wannan yana kira zuwa ga kasalanci mutane, kawai sai su ce to ku bari da Allah su gama mai tamu, tunda sun gani sun ga ana maimaita jam'in. Wattawani, da jinkiri, ma'ana suna iya ganin cewa to ai ko da an tada sallar, tunda mu in mun gama za mu tayi mu yi, zai zama an walakanta sallar ta jam'i. Kuna fahimta? An huduril jama'a, wato halartar jama'atul um, wato babban jam'i wanda ake na farko ma al-imamin ratibi, tare da liman ratibi. Wa rubbama kana zalika, mala ya ce da yawa irin wannan yake kasancewa muda'atan li ta'khiri salati an awwali waqtiha, yana kira zuwa ga jinkirin sallah daga lokacinta. Wannan matsala matsala ce da malamai sun kai sun komo akan ta. Wato me hukuncin maimaita jam'i a cikin masallaci? Ma'ana ana iya maimaita jam'i ko ba a iya maimaitawa? Matsala ce da malamai sun ƙara ma juna ilimi. A mu dan tattauna wannan matsala. Adadi da yawa na malamai sun kace ba a maimaita jam'i a cikin masallaci makaruhi na, ma'ana inda za a yi sallah a ƙare, to bai halatta ku zo ku ko kawai ku zo ku sake maimaita wani jam'i ba, sai dai ku yi sallah ku rada, kowa ya yi sallah te shi ɗai, ka juya ka koma in gida za ka koma wa ka koma ka yi sallah. Wannan ra'ayin akwai manya manyan malamai a bisa ne. Wannan shine ra'ayin Imamu Darul Hijra. Wane ne Imamu Darul Hijra? Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan ita ce fatawa tai. Kuna fahimta? Wato Imamu Malik mazhaba tai, wato ba a maimaita jam'i a cikin masallaci. To me hujjar Imamu Malik bin Anas game da wannan ra'ayi nashi? Kuna fahimta? Wannan magana ta Imam Malik tana cikin littafin Al-Kafi fi Fiqh Ahli al-Madina na babban malami Ibn Abdul Barr An-Namari Al-Maliki. Wane ne Ibn Abdul Barr An-Namari Al-Maliki? Al-Kafi fi Fiqh Ahli al-Madina ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 220. Wannan magana tana cikin littafin Sharhul Kabir na babban malami Imam Dardiri, mujalladin farko shahi na 332. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Wannan magana tana cikin littafin Bada'i'us Sana'i fi Tartibish Shara'i na babban malami Alauddin Abubakar bin Mas'ud al-Kassani. Wannan malami ya mutu shekara ta 587 bayan hijira. Ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 155. Wannan ra'ayin na cewa ba a maimaita jam'i a cikin masallaci shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna na Imam Abu Qilaba. Imam Abu Qilaba ya mutu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 104. Shekara nawa? 104. Wannan ita ce fatawar Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq al-Akbar, jikan shugaba, wato jikan shugaban masu imani, yana cikin fuqaha sab'a. Don haka Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya ce ba a maimaita jam'i biyu a cikin masallaci. Wannan ita ce fatawar Salim bin Abdullah bin Umar, shi ma ya mutu shekara ta 106 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a maimaita jam'i a cikin masallaci. Wannan shine ra'ayin Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak ya mutu shekara ta 181 bayan hijira. Wannan shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna na Layth bin Sa'ad. Layth bin Sa'ad ya ce ba a maimaita jam'i a cikin masallaci. Shi ma Layth bin Sa'ad ya mutu shekara ta 175 bayan hijira. Malamai suka ce Layth bin Sa'ad ya ɗara Imam Malik ilimi. Amma ni Imam Malik ya hishi ɗalibai. Kun san in Allah ya albarkaci malami da ɗalibai gwaraza masu ƙoƙari, to zai zama da'awa ce ta hitahiya. Amma a fagen ilimi Layth bin Sa'ad ya ɗara Imam Malik bin Anas rahmatullahi alai. Ashe wannan yana nuna mani wannan ita ce fatawar Imam al-Auza'i. Shi ma Imam al-Auza'i ya mutu shekara ta 157 bayan hijirar manzon Allah. Dukkanin waɗannan malaman da ni ambata, su Abu Qilaba, su Salim bin Abdullah bin Umar, duk waɗannan malaman magana tana cikin bijinin littafin na babban malamin sunna Badaruddin al-Aini. Wani malami? Badaruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari. Wato abinda aka cewa wani ka hana ma wani hita, gogaggen malami na, amma kusa abin da ya hana mai hita, Ibn Hajar. Takun saka tsakaninsu da Ibn Hajar al-Asqalani. To kun san dole a samu wato sa'in sa tsakanin gogaggen malami da gogaggen malami. Ibn Hajar yana daka ma ɗalibai karatu, shi ko Badaruddin al-Aini sai ya ce duk hayaniyata.
Yana can yana soke soke, ba haka Malam Musa Ayuba Luko kai ba, yayi ta daka karatu ana to ai duwa ya da ko da aka kula yara sun sha karatu, sai kaga yaro yana faɗin hadisi yana Sahihul Buhari, manzon Allah ya ce kaza. Don haka Badaruddin al-Aini sai ya ga abin ko yayi yawa, kullun yana cewa hayaniya ta, kuma kullun cika aka yi makarantar Ibn Hajar. Sai ya kulla alaka da wasu daga cikin ɗaliban Ibn Hajar al-Asqalani, inda duk sun ka zo sun kayo shifta an ka ɗauko karatu, sai ce in ga shirmin nan da an kai muku, sai ya hagace. Sai Ibn Hajar ya ce swata ta karatu na aka swata. Shi yasa Ibn Hajar yayi Fathul Bari, shi kuma mi Badaruddin al-Aini yayi Umdatul Qari. To shi yasa in malamai suna tattaunawa, in dai tattaunawa ce ta ilimi, zaka ga ilimi yana ta zuba. To wannan maganar na cewa ba a maimaita jam'i a cikin masallaci shine fatawar Abdullahi dan Abbas. Malami ne ko ba malami ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kan Abdullahi dan Abbas ya ce Allah, Allah ka fahimtar sai addini, Allah ka sanar sai Alqur'ani, ka sa mai fahimtar addini. Kuna fahimta? Don Allah, Abdullahi dan Abbas ya kai malami ko bai kai ba? Wani asar ɗin Abdullahi dan Abbas, Imam Bukhari ma ya kawo shi a cikin sahihi ne. Abdullahi dan Abbas da kai ne ya zo masallaci ya isko. Kuna fahimta? To ni nika son duk in kai ku, abinda nika son in kai ku, waɗannan malaman dukkaninsu su sun ce ba a maimaita jami'i a cikin masallaci. Wai mi a hujjar su? Sai sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannu ne, na yi nufin in sa ayo kan itace, in an kayo kan itace in umarci wani ya jagoranci mutane wurin sallah, in maye zuwa ga mutanen da ba su zuwa sallar jam'i in ƙone gidajensu. Sai waɗannan malaman sun ka ce inda in an kai jam'i na biyu shi ma daidai yake da na farko, annabi bai idi da ƙone gidajensu. Ya zan yi muku misali? Mutum na yana bin ka naira miliyan 1, sai ya kai ka kotu. Gobe za a shiga kotu, sai kai sauko tun ƙarfe 8 na safe ka kai mai miliyan 1 ne guda ka wuce kotu, alƙali na iya ma komi? To inda in an kai sallar jam'i wasu sun ka dawo sun ka maimaita tayi, da annabi ya yi idi da ƙone gidajensu ba. Abinda nika son in ce muku, sai an ka samu wasu adadi da yawa na malamai sun ka ce sam ba a maimaita sallar jam'i. Kuna fahimta? Sun ka ce a'a, sam ana maimaita sallar jam'i a cikin masallaci. Za ka zo ka isko an yi sallah, ku sake maimaitawa, ba ku saba ma Allah ba, ku saba ma manzon Allah ba. Shine asar ɗin da ni ishara na Abdullahi dan Abbas wanda yana Sahihul Buhari. Nace muku Abdullahi dan Abbas shi fahimta tai ta saba ma fahimtar waɗancan malaman, su Imam Malik bin Anas, su Imam Abu Hanifa, su Abu Qilaba, su Salim, duk fahimta su Abdullahi dan Abbas ya ce ana maimaitawa. Shi na nace Imam Buhari ya kawo asar nashi cewa Abdullahi dan Abbas ya zo masallaci ya isko an yi sallah an kare, ya jagoranci mutane an ka maimaita jami'i. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? To sai dai Imam Buhari ya kawo shi a matsayin hadisi mu'allaq. Kun san a yare na malaman hadisi, in sun ce hadisi mu'allaq su suna nufin hadisi da ifi, amma banda Imam Buhari. Shi Imam Buhari saboda zama ne gogagge jagora a wannan fagen, idan hadisi bai cika ka'ida ta ba sai ya kawo shi a matsayin mu'allaq. Shi yasa Allah ya ji kan Imam Suyuti a cikin Alfiya ta yana bayani akan hadisi mu'allaq, yake cewa ma awwalul isnad minhu yutlaq walau ila akhirih mu'allaqun wa fi sahihi za kasirun falladhi uti bihi bi sigatil jazam kuzi bi sihhatihi wa ghayruhu da ib wala tuhinhu. Kuna bayanta? Ko wanda an ka shahe mutum guda cikin isnadi ko har zuwa ƙarshe an ka shahe, duk dai suna ne hadisi mu'allaq. To wa fi sahihi za kasirun, cikin Sahihul Buhari akwai irin su da yawa. Wallazi uti bihi bi sigatil jazam, wanda Imam Buhari ya kawo shi da siga ta jazam, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, to khuzi bi sihhatihi, kai riko da inganci ne. Kuna fahimta? Amma kuma in yana son ya nuna ma bai inganta ba, sai ya kawo shi da siga ta tamridi, shine hukiya annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala kaza. To wannan dai asar na Abdullahi dan Abbas ya inganta kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yayi ishara a Fathul Bari, ya yi mai dirasa ilmiya kuma ya ce ya kai labari. Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafin ne Al-Muhalla bil Asam ya ce shi kan asar na Abdullahi dan Abbas ya kai labari, don mutanen da Abdullahi dan Abbas yayi sallah da su sun kai mutum 10, ko ba a samu koda mutum guda wanda yawa Abdullahi dan Abbas ya inkari ba cikin sahabbai, kuma inda ba a yi da sun yi mai inkari. Wannan asar dai gashi nan musannaf, yana cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, yana cikin musannaf na Abdurrazzaq. Kai wannan ra'ayi na cewa ana maimaita sallah cikin masallaci, ana maimaita jam'i, shine fatawar Abdullahi dan Mas'ud. Ya kai malami ko bai kai ba? In baka san kowa Abdullahi dan Mas'ud ba, manzon Allah ya ce karanta min Alqur'ani. Wanda manzon Allah ya ce karanta mai Alqur'ani, ya iya ko bai iya ba? Yace ya zan karanta ma Qur'ani gare ka an ka saukar? Manzon Allah ya ce ina son in ji shi ga wani ba ni ba. Abdullahi dan Mas'ud ya faro mai tun da farkon Suratul Nisa'i har ya kai inda Allah ka tafa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai ya ce hasbuka al'an. Manzo Allah ya ce tsayanan ya isa dan Mas'ud. Ya ce faltafatu ilaihi, ni waiwaya zuwa ga manzo Allah, fa iza aynahu tazrifani, sai ga idanun manzo Allah suna hawaye. To Abdullahi dan Mas'ud ra'ayi ne ana maimaita jam'i a cikin masallaci. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Imam Abu Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi, shine ra'ayin Ata'u bin Abi Rabah Al-Makki, shine ra'ayin Imam Hasan al-Basri. In baka san ko wane ne Hasan al-Basri ba, Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ce yayi karatu ga sama sahabi 500 na manzon Allah. Ya kai malami ko ba malami ba?
Ya ce to ana maimaita jam'i a cikin masallaci ba a saba ma Allah ba, a saba manzon Allah ba. In kana son ka ga waɗannan malaman da na ambata, karanta Al-Mughni na Ibnu Qudama Al-Maqdisi, mujalladi na 2, shahi na 133. Wai mi dalilin su? Sun ka ce dalilai ingantacci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna ana maimaita jam'i a cikin masallaci ba a saba ma Allah ba, saba manzon Allah ba. Misali, sun ka ce manzon Allah ya ce sallar mutum cikin, wato sallar mutum cikin jam'i tana da fifiko na daraja daga sallah ce cikin gida ne ko kasuwa ce bi 27 daraja. Sun ka ce in ka yi tahasisi ka ce jam'in farko aka nuhi banda na biyu, to tahasisi na kai bila muhasis, kawo abin da ya tahasisin abin. Kuna fahimtar yadda matsala take? Suka ce sannan ga manzon Allah wani ya shigo, Annabi ya sa ya kama ma wani sallah, sun yi sallar ta jam'i sun don su Imamu Malik bin Anas masu kawo hujja da abin da sun ka dogara na ba'ai, sun kawo wani asar wanda Imamu Tabarani ya kawo shi fil Awsat, haka Imamu Al-Haisami a cikin Majma'uz Zawaid, cewa ai shi manzon Allah ya je cikin gari wata rana, ya dawo ya isko an yi sallah masallaci, fa mala ila ahlihi fa salla bihim, ya koma zuwa ga iyali ne ya sallah da su. Sai dai asar din bai inganta ba. Ni nika son in ce muku rajihin zance, in buƙata ta kama ana maimaita jami'i a cikin masallaci, ba a saba ma Allah ba, a saba manzon Allah ba. Amma a riƙe shi matsayin al'ada, to wannan shi abba za a riƙa ba, domin zai yi ya zama ku ba ku yarda ku bi suwa ne sallah ba. Ma'ana ya kamata ka sani duk wanda in yayi sallah shi ɗai tayi, to in an bi shi sallah tayi. Sai dai in akwai wanda bai iya sallah ba, wannan kan kamar wanda baka kai kuɗin ka inda bankin da baka amince ba, haka baka biya wanda bai iya sallah ba sallah. Ina fatan ma'anar ta hito, saboda yau mun abin nan, yau mun ka dawo karatu, sai mu dan takaita nan. Kun ji ban saki wasu bama ban mai ba. To me amfana a saki bama ban mai? Tunda mu za mu zauna akan matsalar. Kuna fahimta? Don haka sai ku yi gum, duk wanda ya zage zage kun dai saula kun zage su Murtala a sa da bashi ya ci. Kuna fahimta? Mu buɗe littafi mu yi ma karatu. Kuma akwai wata makaranta da aka koyon zagi? Akwai wata kasuwa da ake sayar da zagi? Wallahi ko sai aka yi mun hisu kuɗin da za mu saye ne ta haddusan da ne. Saboda haka ba zagi za ku yi ba, duk wanda zai surutu ne ya yi surutu ne, amma dai duk wanda ya ce muku matsalar nan, sai a ce a'a, kai ba kowa kake ba. Muna so ne matsalar tana kewayawa ne. Abinda ake muhawara shine wai me yasa idan wata ya tabbata Malam Musa Lukuwa yana aji azumi, yana ɗaukar azumi? In dai wata ya tabbata yana ajiyewa, yana ɗaukar azumi. Daga cikin dalilanmu shine mai alhorma sarkin musulmi ya dogara da ilimin hisabi. Kuma za mu danna ma murya te mu kunna ma ka saurara shi na ko ba shi na ba. In ka isa ka kare, in ka yi da kamar wundi, wala ba ka iya kare wannan matsala. Shi yasa duk wanda kun ga yana wani dumi ko wani abu, ku kawar da kai, kar ku ce komi, saboda ka'ida ta awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izza alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza zan yi mai tsawa, to kuje yana da girma gare ni. Mutum na ba kowa na ba, ko garin su ba kowa na ba. Yanzu in ka zauna da shi ka tattauna da shi, tsakaninku da Allah ya hana baɗi kuma a koma dawowa da matsalar. Amma yanzu majalisar mai alhorma sarkin musulmi ta kiran mu dai za a yi. Nice a sa a kira mu, in ba mu kawo hujja ba a kashe mu. Amma ko kai gunguni ko wa mu ko mai martaba, wai ba ku ga abin mamaki ba? Wai ashe akwai mallamai wai sai da magana wata da kuwa to kuna nan an kai ta kashe mutane. Wace jiha abba a kashe bayin Allah ba? Wai ashe mallamai na nan zankame sai yanzu da gyaran tona. Saboda haka kar ku manta, ƙarshe abin da nake jan hankalinku shine mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka wa mutanen arewa mahita. Azzalumai da annan Allah duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah ka kare Turzan birni, Allah ka kare Turzan daji. Ya Allah, duk waɗanda ka ƙoƙarin sai sun wa ƴan ta'adda mahita, Allah ka ƙara tona asirin su. Sannan wallahi ƴan arewa dole ku buɗe kunnuwanku, wallahi ku buɗe idanunku. Saboda ni? Saboda Allah ya ara muku wata dama ga ta nan, shine mi? Ku tafi ku yi rijista. Magana cewa ai rijista ba ta da amfani, huɗu ba shedan ta ku yi rijista. Ba ku da maganin ɗan siyasa wallahi sai rijista. Ku kai shi sararin samaniya ku kasai. Don dai yanzu ka san in ka hita bar ma fada wanda zaka fuskantar mutanen arewa ka tallata musu Bola Tinubu. Kun san na faɗa muku tallar kokin ya yi sauƙi sama da tallar Bola Tinubu. Shi yasa nika ba gwamnonin arewa shawara, duk wanda zai kawo tallar Bola Tinubu ya fara odu hulunan kwano. Akwai matsala ko babu? To muna roƙon Allah, Allah ka sani ga su Turji nan, wai ba ku mamaki Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gide, su ɗan Sadiya ga duk suna nan. Wai ba ku mamaki wasu manya Najeriya wai sai a ce wai bai su Bello Turji aka yanzu kowa ya gano ana ba a su ko ba a gane ba. Cikin wata guda sau uku suna aikawa ana zuwa ana ganawa da Bello Turji. Wai amma yanzu bai dace aka yi ba a san inda yake ba, yayi batan dabo. Gobe a kashe 10 nan, a kashe 20 can. Kuma abin da zai baku mamaki, wallahi yan siyasa sun yi damuwa da zaɓen 2027 sama da rayukan al'ummar da ake kashewa arewa. Amma addu'a tana aiki ko ba ta aiki? Tana aiki. Kuma wannan makaranta yana cikin abin da ka bata ma wasu rayuwa, saboda Allah ya bashe su ba a wallahi akwai waɗanda in ba luko sun ka ɓata ba da shekara har shekara baka jin su.
Haka ne ko ba haka ba? Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya. Allah, ga Najeriya na hannunka take. Allah, duk mai mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka kai shi 2027. Allah, duk mai mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka kai shi 2027. Ya Allah, duk wanda ka nufin alkhairi ga mutanen arewa, Allah ka kwaci Najeriya ka bashi. Ya Allah, cikin gwamnonin arewa duk wanda adda manufa mai kyau, Allah ka tabbatar mai manufan naka bashi mulki. Ya Allah, duk wanda adda mugun nufi, Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin sai yawa su Bello Turji mahita, Allah duk kujerar da ya kabida, Allah ka bashi. In bisa kujera yake, ya Allah muna roƙonka ka sauko shi ƙasa. Kuma mutanen arewa ya kamata ku ɗau ƙa'ida, duk wanda kun ka sani yana tausan su Bello Turji, ko ina yake ko kawo shi. Kun san sai yanzu babu mai yin sako, ku yi sat ai muku sat. Ya kamata ku sani duk jam'iyyun iri gudana. Abinda ɗaya za ku wa ɗan siyasa, malami, in kana son ɗan siyasa ya gano yaren ka faɗa mai ranka daɗe, eh, ranar zaɓe ko 12 ba haka to sai haka hankali ne ya tashi. Na sha faɗa muku, ina ce muku ɗan siyasa ya yi son a ce uwa ta mutu da a ce ya faɗi zaɓe. Shi yasa ba mu da abin da za mu yi illa mu yi isti'idadi, tattali. Ku shirya ƙuri'a ku, ku dudduba ku gani kowace jam'iyya akwai mutumin banza, ku kasai. Kowace jam'iyya akwai mai dama dama. Na faɗa muku 'yan siyasa iccen kabari na. Ita iccen kabari na. Shi yasa kaga duk mafi yawan 'yan siyasa sun samu makarantar lokuwa gaba, kuma wallahi komai ba su iya yi mata. Babu abin da take ƙara yi sai ƙara ɗaukaka, sai ƙara samun ci gaba. Saboda ni, saboda riko da gaskiya. Saboda wallahi duk wanda ka gani wurin bara ba ɗalibin loko ba ne. Subhanakallahumma wa bihamdika.